Barkanku da zuwa wannan gida da muke gudanar da labarai wanda ya shafi ƙasashen Sahel, inda a yau ne muka shiga Nijar muka ɗauko muku wani jawabi wanda zai ba ku mamaki. Wato a ranar 8 ga wata ne, wato ranar International Women Day, an yi bikin girmamawar mata a wato ƙasar Nijar, musamman mata kamar yadda kuke gani da ke taimakawa wajen tabbatar da tsaro da tsaron lafiya. Kun ga wannan abin da ya faru a jirgi a harin da aka kai na Tawa, kaga mata sun ɗan ba da gudunmuwarsu, su ma an karrama mata jakadu wato na shirin wato civilian military ACM na Nijar, waɗanda suke aiki tare da jami'an tsaro domin ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin fararen hula da sojoji. Waɗannan mata sun taka muhimmiyar rawa wajen yaɗa saƙonnin kishin ƙasa, zaman lafiya da haɗin kan al'umma na ƙasa daban-daban a cikin Nijar, daga gabas zuwa yamma zuwa kudu zuwa wuri ko'ina da arewa. Kuma suna taimakawa wajen yaƙi da yaɗa bayanan wato ƙarya da farfaganda. Suna dai yaƙi da irin waɗannan bayanan da kuma rahotanni da ake yi na farfaganda, wato tare da ƙarfafa al'umma su tsaya tsayin daka wajen kare haƙƙinsu. Wannan mata ne su ma suka ce ba za a bar su a baya ba, sai sun zo sun ba da tasu wato gudunmawar wato ta hanyar aikinsu. A sannan kuma bugu da ƙari suna ba da taimakon jin ƙai, wato taimako na tunani da tallafin zamantakewa ga mutane masu rauni a cikin al'umma. An bayyana cewa waɗannan mata abin koyi ne ga matasa kuma sun cancanci girmamawa da yabo saboda girmamawa da suka bayyana wajen zaman lafiya da kuma ci gaban ƙasa. To masha Allahu dai mata su ma sun yunƙura a wannan lokacin, sun ce ba za a bar su a baya ba. Idan ba za ku manta ba, 8 ga wata shi ne ranar mata ta duniya, to shine aka yi wannan abun. Su ma mata dai suka fito suka ɗan yi bayanai da kuma aka yi aka kuma karrama su kamar yadda kuke gani, suka kuma faɗi manufofinsu dai da sauran irin abubuwan da suke. To masha Allah, wani abin burgewa ne shi ya sa muka ga ya kamata mu kawo muku domin mu ƙarfafa wa mata su ma kuma nasu.